Na biyu, na gaba, kamar yadda darakta ya bayani, akwai abin da ke so in kara muku. Wannan makaranta da kuke ji tana da ɗalibansu a Kano, dama sun fara karatu. Center ce suka ɗauko suka kawo Ɗanbatta, dama akwai ta, amma kuma sun yi alƙawarin cewa nan ita za zama hedikwata ba, saboda inganci da suke so su inganta wannan wuri.
To, alhamdulillah, a jawabin ƙara sai kenan da kamar Rabiu, wanda ke alaƙa da ku da kuma alaƙa da wannan makaranta, domin ƙara samar da abin da ake kira standing ko standard, haka ne ko? To, Ubangiji Allah ya ba mu sa'a. Ina ganin ba makasudin taro ya fito, kuma jawabai sun zo kamar kakin makaranta domin ta zama ya ma'ana, kuma ya zama an yi shi a short ko wala da za mu ba wa shi ban makaranta PTA chairman na sa albarka, kuma in sana uba ya bayanin sa, sai kuma ina ganin a dawo da babu wani abu sai a addu'a insha Allah, sai shi nasara ya.
Manyan bakinmu, wakilai na DSP Barau Jibrin Maliya, shugaban makaranta, darakta, mataimakin provost, sauran manyan malamai da Malam Rabi'u Goga, kasan aiki. To, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. So jawabai sun gabata da yawa na abin da ya shafi wannan makaranta, daga ci gabanta da ƙalubale da take fama da shi, na ji an bayyana, da kuma fatan alkhairi da muka ji insha Allah zai biyo baya game da wannan. So muna fata a shiga mana da wannan bayanai a gaban Maliya, ba jira sai ɗiba. Mu ma insha Allah mun zo za mu kamfata. Yawwa. So maganar wannan makaranta su ba da shi, wa'yansu suna ganin cewa ya ake yi, don an ga yara ne kusan duk anan, ina jin ba sa'a na duk ƙannena ne. To me yasa har yanzu nake cikin wannan tafiya? Saboda aikin alheri da yake gudana a wannan makaranta. Yawwa, shi kuma aikin alheri a gurin mumini, inda ka gani ka ɗauka. Wannan shine dalilin da yasa dan yanzu a yanzu haka ni ba ni da yaro a cikin makarantar, amma duk abu in ya taso, Allah yadda ko ina da wani abu sai na dakatar da shi, na zo na a canjin. Darakta ya buga min waya ma yake ga min cewa ga shi za a je Ɗanbatta, ko ina da dama zan abin nan. Me ya faru? Ya ce min gashi gashi dalili. Na ce ai kai ma ka san duk abin da nake da shi zan ajiye a zo da ni wannan. To saboda haka wa'annan kun ga duk yara ne matasa, tun daga kan darakta nan ga provost, abin nan ga sunan duk ga sunan kun gan su, duk ba wanda ina ga ya wuce 40 in sun kai. To su suka tsaya kai da fata suke so su ga sai sun gina al'ummanmu. Kuma wace hanya ce wannan hanyar ta kiwon lafiyar nan? Ita ce babbar hanyar da za ka taimaki al'umma. So saboda haka bawan Allah nan sun shiga ciki, na yi iyaka ƙoƙari na faɗi tashin da ra'ayi, duk da yadda wannan gwagwarmayar da aka yi duk muna ciki. Cikin dare ko wani lokaci na kira wayarsa zai ɗauka, saboda ya san ni wakilin iyaye ne. Yara da yawa waɗansu ga suna an ba su scholarship, wasu an ba su half scholarship, wasu kuma suna karatun sai su tsaya, kuɗin ya gagara, abin da za a biya ba wani kuɗin kirki ake caza ba, amma sai su kasa biya. Ni zan kira wa ce masa ga wannan ga wannan, suka kawo min complaint ɗinsu, na ce to ciya manya za a yi? In ce a duba a ga abin da ya kamata. Ya ce to a ƙyale su. Wallahi haka zai ce, ya ce a ƙyale su. Wasu su ce duk lokacin da aka samu a kawo a gani. So saboda haka nake ganin cewa ya kamata don Allah don Annabi kukan da aka kawo taimaka a shiga mana da shi, tun da gashi Allah ya sa mun samu tsani, to za mu ɗare sama. Yawwa. To saboda haka abu na gaba shine nake so da Allah da Annabi za mu yi godiya, don wannan ba ƙaramin abu nan ba ne. Addu'o'inmu da fatanmu insha Allahu ya tabbata, tunda Allah ya sa muka zo muka same ku, aka zo aka zauna aka yi wannan zaman. So saboda haka muna godiya da kuka ba mu wannan dama.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Na farko ina godiya ga Allah subhanahu wata'ala da ya damu a nan gaba ɗaya da mu da ku duka. Abu na farko da zan fara yi shine wannan ƙungiya zan fara yi muku godiya da wannan gudunmawa da ku bayar, wanda ku da mun same ku tun farko ila da mun wuce haka. Mun samu challenges, amma challenges da muka samu ba challenges ba ne na son ci gaban garin, challenges ne na kama a rushe abin gaba ɗaya. So kaga wannan challenges da kuke kawowa shine ya nuna kuna son garinku, kuna son ayi abin da yake tangible mai kyau.
Kuma wannan ya kara mana kwarin gwiwa kwarai da gaske a kanku. Muke muku godiya, don ni kafin yau, I'm sorry to say, kafin yau ban yi tunani za a samu mutanen kirki haka masu son ci gaban garin zuwa yau, wallahi. Saboda kalubalen da mu samu, sai mu ɗauka to su ba su son garin kenan. Ya za a yi wasu ya ɗauko makaranta sukutun da guda, sunan makarantar ma da address ɗinta gaba ɗaya da Ɗanbatta ake amfani yanzu, gaba ɗayanta Ɗanbattan aka barwa. Daga cewa a kawo makaranta guda, amma wani an kawo alheri maimakon ka zo ka taimaka a abubuwa da sauran mutane, gari ya ci gaba. Sai na ɗauka duk haka kusan ƙasar ruwan da ya riƙe ka shine mai sai na ɗauka. Amma maganar da ku da jawaban sai ya goge min tunani na ƙwarai da gaske. Kuma wannan shi ya nuna cewa lallai Barau yana da wakilai. Kusan hakan ya ƙara gasgata mun da cewa shi yasa duk guguwa ta zuwa siyasa ba ta taɓa shi, saboda yana da wakilan da suke riƙe masa amana ƙwarai da gaske. Kuma mun yarda da wannan amanan naku, Allah ya saka da alkhairi. Akwai abu da nake son dan ƙara mana haske a nan duka guda biyu, musamman tambayan da ban san sunan shi ba, yallaɓai da ya yi akan yana so ya samu tabbaci za su yi bincike, za su duba duk abubuwa na makaranta. Dama babba abin da makaranta ya kamata ta fara yi shine za ta buɗe ta tura wa ministry, ministry ta zo ta duba, ta ba ta gyare-gyare. Ministry ta zo ta duba, akwai ruwa, akwai wuta, akwai toilet, akwai duk wani abu da zai zama conducive for learning. Daga nan shine za ka samu dama ka je ka gayyato board. Su kuma board za su iya zuwa maka sau biyu ko sau uku suna dubawa. To kaga an gayyato Environmental Council of Nigeria under Public Health, sun zo sun duba, sun ga cewa eh, yes, mun meet requirement din da ya kamata a bamu accreditation a public health. Su zo suka bayar. A zo aka yi na community health, sun zo, wanda su ne suka fi kowanne ma tsauri da doka da yin abubuwan da ya kamata bisa tsari domin a samar da sanity a harkan.
Alaikum wa rahmatullah. Masu girma yan uwa abokan aiki, mai girma provost na wannan makaranta, masu girma shugabanni na ƙungiyar DSP Barau Maliya, assalamu alaikum wa rahmatullah. Sunana Malam Miftahu Ma'azu Galadima, kuma ɗaya daga cikin facilitator na wannan makaranta, kuma mataimaki ga Malam Rabiu. Duk da na zo a makare, na shigo cikin farin ciki, domin it was last week muka ɗan zauna da wasu daga cikin shugabanni na wannan makaranta tare da shi Malam Rabiu a wancan gini na GRA da ake magana. Muka fara tattaunawa kan ya za a samar da Ɗanbatta sabuwa ta Kanawa. Mun tattauna kuma mun yi alkawari cewar a cikin sati 1 zuwa 2 zuwa 3 za mu samar da mafita ta yadda al'ummar garin Ɗanbatta za su karɓi wannan tsari na karatun lafiya.
Na'am.
Yaro ya gama remedial program. A nan yake yin ne ko ba ya kuma
Yawwa, idan yaro ya yi remedial ɗinsa, ba nan zai ba, zai tafi center da yi ko kuma inda ya yi makarantar zai je, sai ya je ya kwal. Wanda suke da out, idan misali baka da komai, in ka zo nan kai, to mun fara magana da mu a can abin da muke a jiha, akwai agency da muke alaka da su wanda suka musa halewa za a yi ba yaro junior result. Sannan muna attaching da makarantun secondary school da suke kusa da mu. Yanzu currently mass education yau muna da wannan. Sannan currently akwai yaran da muka ɗauka yanzu wanda suke deficiency, irin wani art ya wani kuma sai, amma mahaifin ko Arabiya, amma mahaifin yana so ya yi ɓangaren science bayan ya girma. To amfanin wannan column na remedial din da to idan ya zo ya a gurin muka aka ba shi training akan harkar fit.
Zan yi tambaya ɗaya ga wannan ƙungiya kafin mu tashi gaba ɗaya. Abin da ke nan shine yau kowa wato fatan alheri da zuwa wannan taro namu na Kanawa da kuma komawa gida lafiya. Sai tambaya ɗaya da jira zan yi shine, wannan ƙungiya da ta riga ta shigo muke harka tare an fara yanzu, don Allah wani irin, duk da mana jima kamar an ma ba da abin da zan faɗa da wani irin gudunmawa za ta ba yaran mu na nan mu Ɗanbatta? Saboda kamar da Malam Rabi ce, kuma mun gani, za mu je mu mobilization a samu yara 400, biyu, uku, amma wallahi malam sai ka samu ₦1,000 fam mun cika nan dam. To ƙungiyar nan wani gudunmawa ta wannan yara, saboda suna son karatun na yan garin, wannan gaskiya ce, ni ma shaida ne. Za a samu yara kai har da masu yin talla. Mun tsayar, mun yi naci, Mun yi kai ka ce a nan garin muke wa ba ko mai garin ma ya zama namu. Mun yi nata 'yan talla har bakin kasuwa, kayan masu rogo, gyaɗa, duk mun musu wani magana, za su zo nan gurin za su karɓa. Wani ba karatun ma, ba littafi, ba iya rubutu, wani ma ba ma gaba da, amma da ka zo ka ce masa fam za ka siya 1000 kawai, sai ga gobe jibi sai ga sun tafi. Dan Allah, ga gida gaba ɗaya, wace gudunmawa za mu bayar mu da muka zo da shi? Wace gudunmawa kuma za ku yi dan ɗago wannan yaron? Masalam.